Wani wanda ya turo ma saƙo a WhatsApp ɗinka, ba sai ka mai wani dogon rubutu ba. Wannan chatbot ɗin shi da kansa zai mai auto reply a take yana rubutawa. Assalamu alaikum, barka da shigowa cikin wannan channel. Mu bayani ne akan yadda zaka sa wa WhatsApp naka chatbot auto reply, yadda idan an tura maka saƙonni ba sai ka bi su one by one kana tuttura musu cewa hi hi ba, akan ka mayar musu da reply kenan. In Allah da yau za mu nuna muku yadda za ku yi wannan abun ba tare da kun wahalar da kanku kun tuttura saƙonni da ba. Shi da kanshi kawai cikin sauƙi zai dinga tura saƙonni iriya wanda ka rubuta masa. Amma ne farkon zuwan ka wannan channel, muna buƙata ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa. Abu na farko zai zaka fara yi idan kana son ka yi auto chat nan, chatbot kenan, auto reply, za ka shiga Notepad. Daga zarar Notepad ta buɗe ma kamar haka, sai ka nemi ainihin rubutun da za ka rubuta. In kuma ka rubuta ne, sai ka copy, ka je ka paste. Amma mu yanzu za mu na muku da za mu rubuta ne one by one, step by step. Abun da za mu fara yanzu shine za mu rubuta saƙon da ka saka wa chatbot ɗin yadda zai ke ma auto reply. Za ka rubuta thank, a za mu dana thank, gashi nan, thank for contacting Abdul King, thank for contacting Abdul King, you can send the message or ask question. Idan ka gama rubutun da kake so wanda za ka shigar mai, za ka iya sawa "Thank you, thank you so much." Idan rubutun ya ma wahala, za ka iya zuwa description na wannan bidiyon ka yi downloading ɗin wannan rubutun. Amma mun riga mun yi namu, mun muku misalin yadda za ku yi naku ne. Yanzu za mu je mu kwafe namu a cikin Notepad ɗin nan, za mu je mu paste a cikin abun da aikin da za mu fara. Ga namu nan kamar da gani, mun tsaya mun rubuta har mun caccanja musu font style na rubutun. Za mu kwafi kamar yadda kuke gani, gashi nan na kwafi, bai kwafi duka ba. Zan danna select all, gashi zan danna copy, zan koma cikin application na WhatsApp. Kamar yadda gani, WhatsApp da ka yi, zan yi amfani da business WhatsApp. Idan kuma akwai WhatsApp ɗin da za ka iya samu chatbot ɗin, to za ka yi amfani da shi, amma ni zan yi amfani da business WhatsApp. Zan taɓa kan WhatsApp na kamar haka. Bayan WhatsApp na ya buɗe min kamar haka, za ku kalla akwai wani ɗan layi a sama. Bayan na danna shi, zan danna set on duka, ko ka danna settings ko da ka danna business, amma zan danna business tool. Kamar da gani, gashi nan direct ma ya kawo mu business profile. Ga su nan, wato su ne wa'annan away message and greeting. Da ka danna away message, kamar yadda ya gani, akwai wani ɗan alamar switch a nan, za ka taɓa shi kunna, za ka taɓa shi ka kunna shi kamar haka. Bancin ka kunna shi kamar haka, akwai wani ɗan alamar fensir a nan, za ka danna shi. Bancin ka danna shi, za ka goge, sai ka copy. Gashi nan kamar da gani, na danna paste a cikin wannan abun. Gashi nan kamar da gani, na danna OK. Duk wani wanda ya turo ma saƙo a WhatsApp ɗinka, ba sai ka mai wani dogon rubutu ba. Wannan chatbot ɗin shi da kansa zai mai auto reply a take yana rubutawa zai mayar masa. Sannan kuma ka gama complete da komai, sai ka danna save. Bayan ka danna save, akwai inda kula an rubuta greeting. In ka same shi a kashe kamar haka, sai ya kunna. A za ku ga rubuta "Thank for contacting Abdul Pro, please let us know how we can help you." Abu da zai rubuta, in kana so za ka iya canja, sai ka danna save. In kun kula, kunna ka rubuta quick reply, sai ka danna shi. Ga shi nan kamar yadda ya gani, ga rubutun da zai rubuta wa mutum nan idan ya turo mai saƙo before wannan wanda ka fara rubuta a baya ya je. Mun gode.
Idan yau ne farkon zuwan ka wannan bidiyon, muna nan fara maka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa.